Jama'a barka da zuwa MKZ Novel TV. Kar ku manta da danna mana subscribe kana da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Har yanzu muna nan a ci gaba da karanta littafin Mahaɗin Rayuwata. Littafin Mahaɗin Rayuwata babi na 8. MC kuwa sai bayani yake, inda kowa zaka kalla fuskar shi cike take da annashuwa. Idan ka cire mutum ɗaya, wato Almansur, wanda kamar ma hankalinsa baya jikinsa. A daidai lokacin kuma muka shigo, hankalin kowa ya dawo kanmu. Gabana ne ya faɗi ganin irin kayan jikina ne a jikin amaren, sai na fara tunanin ko hakan yasa ake kallo na. A haka muka samu guri muka zauna, ƙasa nai da kaina domin ganin yadda idanuwa suka yi yawa a kaina. Ko da na ɗago kaina na dubi ɓangaren amaren, sai na ga Almansur har Rahina ni suke kallo. Muna haɗa ido da ita na ga wani kallon tsana da take yi min ƙarara. Da sauri na kawar da kaina. Amare ne aka ce su fito su yi rawa, a hankali duk suke jujjuyawa. Almansur idonsa na kaina, ko juyawa baya yi. Miƙewa na yi a hankali na fita daga gurin, sai kawai gani na yi Almansur ya biyo bayana. Gaba ɗaya mutanen gurin suka bisa da kallo, ba ma kamar Rahina wacce idanuwanta kamar za su faɗo ƙasa. Shi kenan Almansur ya riska ta gaban ƙawayenta da take shiryawa ƙarya yadda yake son ta. Jikin mota na nufa, sai ganinsa na yi, jawo ne kawai na ga yayi jikinsa cike da tsoro nake ture sa, amma ya ƙi saki na. Ɗaga kan da zan yi muka yi ido biyu da Rahina. Wani irin mugun kallo take min na tsantsar tsana da ƙyama. Da sauri na zame jikina daga nashi, jikina har rawa yake. Inda nake kallo ya kalla, sai na ga ya ɗaura fuska sosai yana hararar ta. Ƙarasowa ta ganin ta doso inda nake yasa ya dawo da ni bayan sai yana mata wani kallo. Ke lafiyarki? Ita ma hararsa take, ta ce cikin fushi, akan wannan ballagazar yarinyar 'yar ƙauye zaka fito ka kunyata ni cikin ƙawayena? Zai yi magana su anti suka iso gurin. Kama ni tayi tana cewa, to Mansur, mu za mu wuce, Allah ya sa alkhairi. Yana sosa ƙeya ya amsa da amin anti. Mota muka shige, Nusaiba ta bata wuta muka bar gurin. Ba abin da anti take sai dariya, ta ce, kin ga ko yarda amarya ranta ya ɓaci ganin yarda ango da na ganin ki ya rikice, sai wani cika take tana batsewa. Wallahi Almansur ya yi matuƙar burge ni. Nusaiba ta ce, anti wai me ke faruwa ne? Ni fa na kasa ganewa. A'a, wannan tsakaninku ne ke da ƙawarki, za ta gaya miki. Ganin za ta jero min tambayoyi na ce, ki bari idan mun haɗu a school zan sanar miki komai. Ba ta ce komai ba tunda ta san tunda na ce haka to ba zan sanar mata yanzun ba. Gida Nusaiba ta sauke mu sannan ta wuce tare da ɗaga mini hannu. Sai mun haɗu a school, na ce to, sannan muka wuce ciki. Bayan mun zauna anti ta dage sai bani labarin fushin da Rahina ta yi take. Ni kuma ban ma jin ta, hankalina na can tunanin Almansur da Rahina, ganin irin kyawun da suka yi. A raina na ce shi kenan yanzu fa ta zama matarsa. Raina na ji ya ɓaci, na yi tagumi ina kallon anti wacce ta ɗauka ita nake sauraro. Washe gari a school nake sanar da Nusaiba komai abin da ke tsakanina da Almansur mijin Rahina yayar Zaliha Nasir. Ta yi matuƙar mamaki sannan ta sa wa abin albarka da faɗin mun dace sosai. A kwana a tashi babu wuya a gurin Allah har mun fara Junior WAEC, jarabawar kammala ƙaramar sakandare wato JSCE. Haka muka dinga yi har Allah ya sa muka kammala ranar wata Alhamis. A gajiye na dawo gida ranar su Nusaiba ne direban su ya sauke ni. Nusaiba ta ce, sai yaushe ke ce tunda muka kammala jarabawar nan haɗuwar mu za ta yi wuya kafin mu koma SS1. Na ja numfashi, haka ne, amma idan muna zumunci haɗuwar mu ba za ta yi wahala ba. Murmushi tayi ta ce, haka ne, to sai mun sake haɗuwa tunda ke ba waya gare ki ba, sai mun yi waya a ta Yaya Bashir. Murmushi kawai na yi muka yi sallama da na tuno wayata da Almansur ya bani wacce lambar sa ce kaɗai gare ni. Juyawa na yi na shiga gida bayan na ga wata danƙarerriyar mota a ƙofar gidanmu, cike da mamakin waye ya zo na shiga cikin ɗakin yaya na hango cike da mutane, duka mutanen gida da yara. Ɗakin Anna na shiga na cire uniform na yi na sa ruwa a bokiti na yi wanka sannan na yi sallah na fito zuwa ɗakin yayar da sallama na shiga ɗakin. Ummi na gani, wato yayar baba da ke aure Abuja, Hajiya Sakina, sai kakarmu baba da yake.
Da yake tana gurinta. Da gudu na ƙarasa tare da ƙanƙame Baba na ce, "Oyoyo babata, daman ke ce?" Ta ce, "Ni ce takwarata." Na ce, "Iye baba, kin ga yadda kika ƙara wani haske da ƙiba kuwa? Gaskiya Abuja ta amshe ki ba kaɗan ba." Dundu ta kai min, "To ja'ira, za ki fara tsokanar tawa ko?" Na ce, "Kai baba, wallahi da gaske nake." Ummi ta ce, "Ana ta baba, 'ya ta mance da uwarta." Ai da sauri na saki baba na ce, "Wayyo Ummi na, wallahi ina ta taki, na sha'afa ne. Ina wuni Ummi?" Na idasa da kunya. Jawo ni ta yi ta rungume ta ce, "Lafiya ƙalau mama na, ya karatu?" Na ce, "Alhamdulillah, yau mun kammala junior WAEC." Ta ce, "Masha Allah, ki ce kuna tare da Sayyida." Na ce, "Shine baki zo mana da ita ba ko Ummi?" Ta ce, "Sorry daughter, ita ma jarabawar suke ne." Na ce, "Ayya." Nan muka dinga hira yayin da su Inna ke fama aiko min da harara. Kwanan Ummi Sakina 5 ta fara shirin komawa domin daman baba ta kawo da ta ishe ta, tana son dawowa gurin su Sa'idu. Tunda ta zo ɗaki guda muke kwana, tana jana da hira sosai. Take ƙaunata nima kuwa ina ƙaunar Ummi sosai. Kwana na shida ta sami babanmu domin gobe take son wucewa, sati guda kenan. Zaune suke tare da Baba Lawan. Ta ce, "Sa'idu, don Allah alfarma nake so ka min." Ya ce, "Haba anti, ai kin wuce kowace irin alfarma a gare ni." Murmushi ta yi, "Idan ba za ka damu ba, daman ina son ɗaukar Amira ne, tunda ta kammala JSCE ɗinta sai mu wuce Abuja ta ci gaba da karatunta a can." Murmushi ya yi ce, "Haba anti, to meye a ciki? Da ni da Amira duk kina da iko a kanmu. Wallahi wallahi ba damuwa, Allah ya taya ki riƙo ya baki ladan zumunci." Baba Lawan ya ce, "Ai kuwa amin dai." Ta ce, "Na gode sosai." Maganar ta bazu a gidan, kowa da abin da yake cewa. Yaya da Inna cewa suka yi Anna ce ta yi wa Ummi asiri domin a tafi da ni Abuja mu ci arziki. Ganin duk masu kuɗi ne. Anti kuwa ta yi murna da hakan, sai dai sosai take tunanin ya batun ɓoyayyiyar soyayyar Amira da Almansur za ta kasance. Domin sosai take son Amira ta auri Almansur, domin tuni ta gano waye shi, domin kamfaninsa take aiki, amma bata sanar wa Amira ba. Sai dai can ma Abujar ta san za ta ji daɗi sosai. Lokacin da Amira ta ji ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, domin ba ta son yin nisa da Annarta da babanta, ga yayunta da anti, ga kuma masoyinta Almansur, ga kuma aminiyarta Nusaiba. Washe gari da za mu tafi sosai hankalina ya tashi, ban gama yarda ba sai da na ga Anna ta shirya min kayana. Hawaye masu zafi suka zubo min sosai, ta min faɗa da kama mutunci na da nasihohi masu yawa. Haka anti ma sannan ta danƙa min wayata ta ce, "Idan kun isa ki kira Almansur da Nusaiba ki sanar musu." Na ce, "To anti." A ƙofar gida ma na ƙanƙame yayata Maryam ina kuka, da ƙyar ta sa ni mota tana share mini hawaye da bani haƙuri. Ummi ta shigo mota muka ɗaga zuwa Abuja. Sosai nake kuka a mota. Jawo ni Ummi ta yi jikinta tana share mini hawaye tana cewa, "Ki yi haƙuri, ki yi shiru mamana, da can da nan duk ɗaya ne." Ni dai kasa cewa komai na yi, amma na daina kukan. Da haka muka ci gaba da tafiya. Ummi ƙarshe ne wajen haɗuwa. Gaskiya gidan Ummi ƙarshe ne wajen haɗuwa, komai gwanin kyau da tsari. Fakin direba yayi muka sauka zuwa ciki, inda na bi harabar gidan da kallo, ba laifi, komai gwanin tsari. Babban haraba ne da motoci suke birjik a ciki sun kusan 10. Fat uku ne a gidan, babban shine na su Ummi wanda ya fi kowanne girma da tsaruwa. Haka na biyu ne babban falo ne, kujerun alfarma sama da ƙasa, ga su bedrooms kyawawa masu yawa. Sama ne na Abba, sai ƙasan akwai bedroom na Husna, sannan na Sayyada da Faruk, sai na Ummi, duk da ita ma a saman take amma tana zama ƙasan kasancewar ba a bar yara kawai ba. Ɗayan fat ɗin da ya fi ɗayan girma shine na saurayin gidan Sadat, wanda ke Ingila yana karatu, amma bai fi sati 2 ya dawo ba domin ya kusan kammala masters ɗinsa. Ƙaramin ne na ma'aikatan gidan. Shi kuwa mai gadi room ɗinsa na kusa da gate. Da haka muka shiga ciki. 'Yan mata biyu zaune a falo suna kallo.
Sai namiji ɗaya. Muna shigowa suka tashi da sauri tare da rungume Ummi suna mata oyoyo. Sayyada kuwa tana gani na ta ƙanƙame ni cike da murna. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. So kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Kar ku manta danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.